Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, wancan lokacin mun tsaya ne a inda Zinnira ta fito domin cin abinci da za su yi a gidan Hajiya Iya, inda kuma samarin suke taimata tambaya. Babba ya ce ƙanwarsu ce, da fatan kuma za su ɗauke ta babu bambanci a gidan, inda suka haɗa baki wajen cewa insha Allah. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kansa ya jinjina cike da gamsuwa yana mai da dubansa ga Zinnira da kanta ke ƙasa. Ya ta Zinnira, ɗago ki kalli kowa don ki haddace fuskokinsu da sunayensu. Duk da tana cikin yanayin jin nauyi, bin umarnin Baffa dole ne a gare ta. Hakan ya sa ta ɗago a hankali da wanda ke kusa da Hajiya Iya ya fara. Wannan sunan shi Mas'ud. ‘Yan biyu ne shi da Musabu, gashi nan. Wannan kuma Saifuddin, wannan Hanif, wannan Abida, wannan Safiya, wannan Ni'ima, sai Jamal, Minal, Bahijja. Akwai yayinki kusan 10 da ba sa nan. Ko da yake ba duka ba ne yayin naki a cikin su, dan kin girma su. Insha Allah duk zaki san su, san ki su ma a hankali. Waɗannan dai su ne yanzu tare da ke a nan gida. Zaki kuma kasance da su kusan ko da yaushe insha Allah. Fuskarta da ɗan murmushi ta ce, "Na gode, Baffa." Murmushin shi ma ya mata yana jinjina kansa, yayin da Sanif suka haɗa baki wajen cewa barka da zuwa wannan family ɗin ƙanwarmu. "Na gode yayuna," ta faɗa cikin son aro jarumta da son sakewa da su, dan ta ji daɗin yadda duk suka nuna jin daɗin kasancewarta a cikinsu. Yar gajeriyar nasiha Hajiya Iya ta musu akan zumunci kafin su fara cin abincinsu a tsanake. Wajen ya yi shiru, baka jin ko kwakwaran tarin wani, saboda doka ce a gare su. Ba a cin abinci ana magana, musamman idan Hajiya Iya da Baffa na wajen. Uwa uba kuma babban yaya mai gayya mai aiki. Da shi ko ƙarar cokali ka cika yi sai ka sha uwar harara. Ko da suka kammala duk ficewa suka yi, don dukkaninsu karatu suke yi a mabambantan makarantu. Wasunsu na gab da kammala, wasu kuma yanzu suka fara, musamman 'yan matan. Wasu kuma na tsakiya, sai su bai ke sakandare sun wuce Zinnira da aji ɗaya. Nan suna SS2, sai dai yau ba za su je ba don suna wani ɗan hutun kwana 2 a gida. Bayan wucewar kowa, ita da su Minal ɗin ne suka gyara dining ɗin. Hajiya Iya kuma ta nufi gabatar da sallarta ta walha, tana bar musu saƙon raka Zinnira wajen iyayensu ta gaishe su. Suna kuma kammala gyaran wajen suka tafi. Minal ce ta ja burki lokacin da suke gab da kaiwa tsakiyar katon harabar gidan nasu. "Kun ga, ku tsaya a fara da nuna wa sista kowane ɓangare tukunna." "To uwar tsari," cewar Jamal da shakiyanci. Hararsa Minal ta yi, sai dai bata ce komai ba. Bai da ta ce, "Da gaskiyar sista ai. A fara da waje. Na ji karku cinye da baki malamai. Sista Zinnira, nan inda muka fito shine ɓangaren girani, na san kin sani ai ko?" Jamal ya faɗa idansa a kanta. Ba tare da jiran amsar ta bai ci gaba. Wannan na kusa da shi shine sashin Daddy Ahmad ne, sai dai ba sa nan, suna ƙasar Toki. Lokaci lokaci suna zuwa. Yaransa biyar shi ma, ya Ibrahim, ya Sadiq, ya Hafiz, Anti Zura, sai Anisa. Dan ba zan ce mata anti ba. Kwana 9 kawai ta bani a duniya kamar wannan yarinyar, ya nuna Minal. "Sha sha sha, ai dai na girme ka ko? Oho, a banza dai tunda kanmu ɗaya," ya bata amsa yana mata gwalo. Dariya abin nasu ke ba Zinira, don haka yanzu ma ta murmushi. Yauwa, sai nan kuma ɓangaren Gwaggo Bilkisu ne, idan ta zo nan take sauka ita ma. Tana Lagos da yaranta huɗu ita ma. Kada lissafin ya miki yawa, zaki san sunayen su ma nan gaba. Sai nan shine sashin su ya Saifuddin. Nan kuma sashin baki ne wanda za su shigo. Wanda za mu shiga shine sashin mu iyalan Baffa kenan. Murmushi Zinira ce cike da gamsuwa dan jin burgewar tsarin nasu. Ba tare da ta yi magana ba suka nufi sashin Baffa ɗin da ya fi na kowa girma a gidan, kasancewar ya fi kowa yawan iyalai. Sun fara shiga katafaren falon da ya ji kayan more rayuwa da ƙawa, wanda har suka fice daga cikin sa Zinira bata gama kammala kallon daular da ke shimfiɗe a cikinsa ba. Ba tsaya nan ba suka iso falo na biyu, wanda shi ma ƙato ne na gaske, har ma zai iya ɗara na farkon kayan alatu.
A tunaninta an gama kenan, sai ta ga sun shigo wani falon a hannunsu na dama. Sai dai shi kan madaidaici ne, bai kai na baya girma ba, amma ya fi su tsaruwa. Hamshakiyar mace kyakkyawa da ke zaune da waya a kunne ta ɗago tana kallon su. Fuskar ta a sake take, sai dai ba murmushi take ba. Zama su Bahijja suka yi a kujera suna faɗin, "Barka da safiya, Momi." Kasancewar waya take, bata amsa musu ba, ta dai ɗaga musu hannu kawai. Idanta akan Zinnira da take zaune kanta a ƙasa, zuciyarta na harbawa da ganin kamannin matar da Khalifa sosai. Bayan ta kammala ajiye waya tana faɗin, "Masha Allah ‘'yata, sai yanzu muke ganin ki." "Ku yi haƙuri, Momi," Zinnira ta faɗa kamar yadda ta ji Siminal na kiranta. Cikin yar dariya ta ce, "A'a, ai ba laifi kika yi ba ‘'yata, muna miki maraba da shigowa cikin mu." Gaba ɗaya kan Zinnira a kulle yake. Ta dai daure ta amsa mata da godiya, tana gaishe ta a cikin girmamawa. Hakan ya saka Hajiya Nafisa jin daɗi har ranta da jin ƙaunar Zinnira. Sun ɗan ja lokaci a ɓangaren Hajiya Nafisa da ke kira Momi saboda tana yi mata kuma tambaya jefi-jefi da janta da hira. Hajiya Nafisa ita ce Baffa ya aura bayan rabuwarsa da Hindatu. Ita ce mahaifiyar Khadija da a yanzu haka ta yi aure, ita da ‘'yar uwarta Hafsa, sai Khalifa, Saifuddin da Auta Bahijja. Sun ɗan jima kafin su miƙe su fito, don ita ma wajen aiki za ta fita. Daga nan sai ɓangaren Hajiya Halima, mahaifiyar Siminal, wadda suke kira Ummi. Ita ce ta haifi Mas'ud, Mus'ab, Ni'ima, Minal, Auta. Ita ma ɗin da ta karɓe su da kulawa da sakewa, dan ta fi Momi fara'a, ga ta da barkwanci. Yanda Zinnira ta lura, su Jamal sun fi sakewa sosai a nan. Nan ma sun jima sosai kafin su fito zuwa ɓangaren Hajiya Aisha, amaryar Babba da suke kira da suna Ammi. Ita ce mahaifiyarsa Hanif, Safiya, Abida, sai Jamal Auta. Mahaifiyarsu Jamal ba mace bace mai yawan fara'a, amma tana da son mutane ita ma. Nan ta tarbi Zinnira ɗin da kulawa sosai, har ma ta kai hirarsu ta fi yin tsawo a nan fiye da kowane ɓangare. Ba su fito ba sai da aka kiran sallah azahar, suka koma ɓangaren Hajiya Iya da ta gaji da zuba idon dawowar tasu. Lalle da gaske Hiras Family yawa Zinnira daɗi. A cikin kwanaki 4 kacal sai gashi ta saki jikinta da kowa, musamman ma su Bahijja da ke ɗora ta a hanya, waɗanda ba ta da aminai sama da su a gidan. Za ta iya cewa shine gidan zama na farko da ta shigo ba ta fuskanci ƙiyayyar wani a zahiri ba. Dan in ma akwai masu ƙin nata, to sun danne a zukatansu, ba su nuna mata ba. Daɗin zama cikin su ya mantar da ita batun kwana 2 da aka ce za ta yi ta koma. Abin da kawai ta kasa sakewa da shi shine kwana ɗakin da aka bata a matsayin nata. Komai a cikinsa da take yi a ɗarara ne. Gashi su Minal ba sa shiga ɗakin sam, ko zuwa suka yi tana ciki sun fi yarda su jira ta a falo har ta fito. A ran da ta cika kwana na 5 suka koma makaranta, ranar duk sai ta ji kuma babu daɗi. Amma janta a jiki da Hajiya Iya ke yi ya matuƙar ɗebe mata kewar su Little da ke damunta a rai tun zuwanta gidan. Tamkar kuma Hajiya Iya ta shiga ranta, sai gashi ta kira mata mama a waya. Suka gaisa, sai dai su Sadiq duk sun wuce makaranta. Gwarancin Little da ke wasa kawai take jiyowa. Tana son tambayar lafiyarsa, tana jin kunyar maman Sadiq. Don haka ta shiru tun da dai Allah ya sa ta ji shi ɗin. Zinnira na zuba ido ta ji an ce ta shirya ta koma gida ko don karatunta. Sai ta ji tsit. A ran da ta cika kwanaki 9 a gidan ma Baffa ya sa ta shirya da ya Saifuddin ya kai ta makarantar Seminal da sunan sabuwar ɗaliba. Hakan ya bata mamaki dan babu wanda ya mata bayanin za a canja mata makaranta. Gara ma Hajiya Iya ta mata nasiha akan ta dage sosai, kar ta bari su maida ta baya. Ta fi son karatunta da nasu Bahijja ya tafi daidai. Zinnira ba ƙoƙari ne da ita ba, sai dai tana da naci akan abin da take so. Wannan ne ya taimaka mata matuƙa wajen amsa interview da aka yi mata, duk da dai karatun da ta yi a gidan Abba ya matuƙar taimaka mata. Da a ce sanda ta baro danya ne, to lalle wannan haɗaɗɗiyar makaranta babu fashi aji ɗaya za su maida ta. A yanzu ma sun yi batun sai dai ta koma JS3. Saifuddin ne ya roƙi alfarma barinta a SS2 ɗin da alƙawarin za ta dage insha Allah. Da yake magana ce ta kuɗi kuma su ɗin suna da babban matsayi a makarantar, yasa suka bar Zinnira ɗin SS2. Cikin amincin Allah kuma aka kai ta ajin Seminal. Zo ka ga farin ciki da murna lokacin da aka raka ta ajin a zuwan sabuwar ɗaliba.
Malami na fita Jamal ya fito gaban aji ya sake gabatar musu da Zinnira matsayin 'yar uwarsu ce. Hakan ya sa ta samu tarba mai kyau daga 'yan ajin nasu. Saboda Jamal sele ne a cikin ajin nasu, yana da ƙoƙari sosai. A ranar kam dai babu abin da Zinira ta fahimta a wannan aji sai ma neman rudewa da tsorata da ta yi ganin yadda tsarin karatun nasu yake. San babu maganar Hausa a ajin ma balle ga malamai. Turanci ne da Larabci kawai ke tashi. Fahimtar yadda ta shiga rudani ne ya saka su bai kwantar mata da hankali akan karta damu, za ta iya ita ma wata rana. Ba don ta yarda da hakan ba ta yi shiru, amma har cikin ranta a tsorace take kam. Sai dai kuma tana faman iya ƙoƙarinta da wasu abubuwan masu yawa da ke ci mata rai da zuciya a tarihin rayuwarta. Ita ma tana son ta zama wani abu ko don wani dalili nata da ke ɓoye a cikin ranta game da samuwar ɗan da bata san wane ne uban shi ba da yanda aka samar da shi. Bayan tasowarsu ne Hajiya Iya ta kira mama a waya suka gaisa. A take ta labarta mata komai har tana hawayen farin ciki da na kewarsu. Dan ta san dai tun da har aka saka ta a makaranta da wahala a ce za ta koma zama wajen mamanta, sai dai idan an yi hutu. To ko ba komai dai ai ta ma yi nesa da Sakina iyayen gorin gida da na arziki, kuma karatunta zai fi inganci a nan fiye da can. Duk da shi ma abban ba za ta taɓa gajiyawa da yaba masa a rayuwarta ba har ƙarshen numfashinta. Kamar da wasa sai ga rayuwa ta fara canja ma Zinnira alƙibla. Nan kuwa dai alama makauniyar kaddara da ta baro ta daga danya na neman zaɓe mata kyakkyawan nasara mai abubuwan muhimmanci da ta tsinci kanta. Yau ita Zinnira mai tallar riɗi da gyaɗa da ɗan wake a wannan matsayin, ita da ƙashin gidansu ma ya fita matsayi da daraja wajen inna da siyaye Karima. Lalle ta yarda da yawa ƙaddara tsani ce ta nasara ga mai haƙuri insha Allah. Sai dai ya danganta da yadda ƙaddarar ta zo maka da kuma yadda kai ka amshe ta kai haƙuri da ita. Sosai a kallo ɗaya zaka ga dimbin canjin da ta samu. Jikinta ya murje matuƙa, kyawunta da nutsuwarta ya sake fitowa gare ta. Yayin da cikakken budurci ke sake haɗuwa a jikinta. Ta kuma dage da nace akan karatu da taimakon su Bahijja. Duk da sukan sha wahala wani lokacin kafin ta gane abu sosai. Zuwa yanzu a hankali su Minal na jan ra'ayin kwana a sashin su fiye da ɗakinta. Wani lokacin kuma wajen Hajiya Iya take kwana, musamman idan ta tashi ba ta jin daɗin ƙafarta. To za ta kwanta a wajenta ne domin taimaka mata da wasu abubuwan. Tsakaninta da ɗakinta bai wuce shiga ta wanka ba, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kaddara kwananta a ciki. A kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji sai ga su Zinnira an cinye hutun zangon farko a tsadajjiyar makaranta. Kwanan su 5 da yin hutu Baffa ya haɗa mata 19 ta arziki. Yaya Hanif ya kai ta gida wajen mahaifiyarta da su Jamal za su tafi. Baffa ya ce su bari sai ta tashi dawowa sai su je ɗauko ta, tunda dai kwanaki 10 za ta yi kacal a can. Hanif ya shiga suka gaisa da maman Sadiq, sai dai bai jima ba ya fito ya tafi. Dan makaranta zai je kuma ya ce yana da jarabawa ne. Amma daɗin tarbar da ya samu ga mama ya ce zai dawo. Bai iske Sadiq gidan ba, suna Islamiyya, Little kuma yana bacci. Kwatanta irin farin cikin da Zinira ta tsinci kanta a ciki bata lokaci ne, amma tsabar kewar mama da ta yi har da rungume ta. Little kuwa da ta shiga ta samu yana bacci, ya sha kiss kala-kala har da hawayen ganin yadda ya ƙara girma a watanni 3 kacal da ta ɗauka ba ta ganin shi. Wani irin son yaron da ƙaunarsa na ƙara tasiri a ranta, alamun hankali ya fara game jikinta a yanzu fiye da da. Lokacin kuwa da ta shiga gaida maman Sakina, ai baki ta saki tana kallon ta tamkar sokuwa. Haka ma da Silba suka dawo gidan daga makaranta dan suna jarabawa, sai da 'ya'yan cikin suka hautsina da ganin canjawar Zinnira ɗin a ƙanƙanin lokaci. Duk da sun san dama kyakkyawa ce, a yanzu kam kyan nata ya fi fitowa da armashin ganin mai kallo. Ita ko sosai ta nuna murnar ganin su cike da sakewa, alamar yanzu akwai bambanci da da kenan. Dan babu wannan yawan dukar da kan da ɗari-ɗarin da take yi a da. Maskilancin ne dai kam akwai shi, sai ma abin da ya gaba. Sai da suka shiga ɗaki suka yi ta gulma da zaginta, wai dan ta je gidan masu kuɗi kanta ke rawa tana musu shan ƙamshi. Duk da har yanzu ba su san takamaimai a inda take ba. Har uwarsu ma bata sani ba.
Dubbin kwakwafinta kuwa bata sani ba. Ko da ta tambayi Abba, ta yi mata dangin mahaifinta ne suka ɗauke ta. Dama ba su san ta baro gidanta ba ne. Shi yasa daga haka ko ta mishi magana sai ya ce ta je ta tambayi maman Sadiq ɗin mana. Daga haka yake kashe bakin son gulma da tsugudidi. Mama Halima kuwa ta yi matuƙar daɗi da canjin da Zinnira ta samu. Ko ba komai ita ma ta samu ingantacciyar rayuwa bisa ga zaluncin da Asabe ta yi mata. Dawowar Sadiq aka sake kafa sabuwar murna da budiri har ta kai ga tashin Little sosai. Girman nasa ya sake ba mu Zinnira mamaki. Dan baka ce ɗan shekara 1.5 ba ne. Da alama akwai shi da garin jiki. Yanda ya ga su Aliyu na nane da ita, shi ma sai ya nane mata yana gwarancinsa. Dan maganar tasa ba wani ganewa sosai ake ba. Gara ma maman Sadiq. Ganin 'yan uwanta ya yi mata daɗi duk da bata mance da su Jamal ba su ma. Kullum ma babu fashi sai ta yi waya da su ta wayar Hajiya Iya ko cikin wayar 'yan matan gidan. Sosai hutun yawa Zinnira daɗi dan ba ko ba komai ta ƙara shakuwa da Little. Dan yanzu ta ɗan rage yin kawaici a kansa, haka ma ƙannanta ko da yaushe suna nane da ita. A ran da ta cika kwanaki 10 sai ga su Jamal babu zato wajen 11 na safe. Lokacin suna shirin fita gidan sunan ƙanwar maman Halima. Duk da ta so ta je gidan sunan, sai zuwan nasu ya kauda san fitar. Ta shiga murnar ganin su. Su maman Halima kam da ke goye da Little suka tafi bayan sun gaisa da su Bahija iyayen rawar kai. Su kan babu ruwansu da wata bakunta, da sakin jikin suka yi tamkar a gidansu. Sai hakan ya yi wa maman Sadiq daɗi sosai. Dan ko ba komai hakan girmamawa ce suka nuna mata. Maman Sakina da yaranta kam sai suka shige ɗaki suna leƙen su ta windo da gulmar a ina su maman Sadiq ɗin suka samu yaran yan gayu haka. Ba su da mai ba su amsa, don haka suka ci gaba da habaice-habaice da sukar maman Sadiq ɗin har ma da su Minal da ba su san da zaman sa a gidan ba. Har da cewa ko dai a gidan su Zinnira ke wanke-wanke ne yanzu. Sai suka yarda haka ɗin, duk da su ma sun san faɗa ne kawai da jin daɗin bakin su. Dan Zinnira ba ta kama da mai wanke-wanke ba. Su Jamal ma sun samu rabon nasu zagin sosai, dan ko da suka zo iske maman Sakina a tsakar gida da Silba, ko kallo ba su ishe su ba, sai maman Halima da ta tarbe su da fara'a. Suka gaida ta cike da girmamawa. Hakan ne sake bakanta ran maman Sakina, ta ja 'ya'yanta suka shige ɗaki. Wannan fulawa Zinnira ta yi musu kamar yadda suka ce suna buƙata. Sai da suka ci suka ƙoshi Abba da gidan bayan la'asar suka gaisa, sannan direba ya zo ya kwashe su har da Zinnira da ta so yin sallama da Little da sauran yaran. Dan sanda maman Halima ta wuce ne da shi yana bacci, ko ganin su bai jama'a ba su kai gayi ba. To da yake ma ba sanin labarinsa suka yi ba, ba su kawo komai yaran su ba. Sun zata ma dan maman Halima din ne. Sosai Hajiya Iya da su yaya Musa'ab suka nuna farin cikinsu na dawowarta tare da faɗa mata sun yi kewarta. Cikin yar dariya ta ce, "Ni ma na yi kewar ku ai, wani lokacin har mafarkin ku nake yi." Sun ji daɗin maganar ta a cikin ransu don ita ma suna mata kallo ne na ɗaya daga cikinsu. Ba wai wadda ta zo cin arziki gidansu ba. Musa'ab dai bai cika yawan magana ba shi dama. Ya ɗan dage gira yana gyara kishin gidan ta yi a kujera da faɗin, "Ni ban yarda da ke ba yarinya fa." A hankali Zinira ta ɗago manya idanuwan ta farare ta zuba a kan shi. Irin kallon da yake mata ne saka ta saurin mai da nata ƙasa. Tsigar jikinta na tashi. Ba yau ne karan farko da ya Musab ɗin ke mata irin wannan kallon ba. Shi yasa a mafi yawan lokuta bata wani cika sakewa da shi sosai ba. Kasa bashi ya amsa ta. Hakan yasa Saifuddin kwashewa da dariya yana faɗin, "Wata ran dai za ta fashe." "Menene zai fashe?" cewar Hanif da ke a kusa da shi yana latsa waya. Saifuddin ya ce, "No, jaridar mai tsada ce, duk mai so ya tanadi kuɗi, akwai ranar da zan saida muku." Abida ce ta yi dariya tana ma Saifuddin alamar jinjina. "Ai ya Saif, ni ma na daɗe da harbo jirgin. Ka san fa idanuna sun iya gane-gane ni ma. Duk ran da suka tashi saya, ka nemo ni, ni ma zan ba da nawa rahoton." Tsam Zinira ta miƙe za ta bar wajen, don haka kawai ta tsargu da zancen nasu. Tana ji a ranta kenan su ma duk suna sane da ya masu app ɗin ko? A auta ina zuwa, cewar Safiya da sauri. Amanti Safiya, zan je ciki ne na yi wanka. Da sauri Ni'ima ta ce, "Wanka fa, ba shigowa ta girani ke faɗin kina ciki kina wanka ba?" Iya auta, mafi yawan lokaci haka suke kiranta auta. Kasa magana ta hakan yasa Saifuddin kwashewa da dariya yana rera waƙa.
Duka Mus'ab ya kai masa, yi saurin wuntsulowa a kujerar yana ci gaba da dariyarsa. Da sauri Zindira ta bar wajen, ranta fal tsoro. Ɗakin da har yanzu ta kasa sakin jiki da zamanta ta shige tare da faɗawa saman gadon. A karo na farko, ta ɗan murmushi da jan fulo ta tusa kanta a ciki. A ranta kuwa rayawa take yi ita kam kar siya Saifuddin su ja mata rigima. Ina ita ina soyayya da wani su bayan duk kallon yayu take musu ita kam. Wannan zancen ai da girma yake idan har ya zo a inda zuciyarta ke hankaltar da ita game da take-taken yayin Mus'ab ɗin, ai hakan da jin nauyi kuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.